Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa. Kashi na 14 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Mujahid ya tsaya don takaici yana kallonta. Ta juya da sauri tana kallon shi a ɗan tsorace ta ce, "Kulle ƙofar za ka yi?" Ya ma rasa me zai yi mata don haushi. Kawai ya hangame ƙofar gaba ɗaya gaba abin shi ya haura sama. Ta ƙaraso cikin falon a hankali ta ɗan zauna bakin kujera. Ta kai minti 20 a zaune a falon ne ba ta ga Mujahid ba har ta fara bacci. Ya ɗan bugi kujerar da take kai ta miƙe tsaye a tsorace tana kallon shi. Jallabiya milk colour ce jikinsa, da ganinsa ka san wanka ya yi. Ƙamshin turarensa ya baibaye ko'ina. Ta ɗauke idonta daga kallon da take ma kyakkyawan fuskar shi ya ce, "Zo ki ga." A ɗan tsorace ta bi shi sama, gabanta na faɗuwa ta ga ya buɗe wani ɗaki ya shiga. Ta ƙi ƙarasawa ta tsaya bakin ƙofar. Bai damu da hakan ba ya ce, "Ni zan tafi masallaci, ki tabbata kin yi wanka sannan ki yi sallah, bathroom ɗin yana cikin ɗakin." Yana kaiwa nan ya fito ya ja gefe da sauri ya taɓa baki ya yi gaba. Sai da ta ji tashin motarsa sannan ta shiga ɗakin. Tana bin ko'ina na ɗakin da kallo domin ƙawar ɗakin ya haɗu sosai. Kuma ya mata kama da ɗakin mace, maybe ko ɗakin ƙanwarsa ce. Ta kalli kayan da ya ajiye mata kan gado sannan ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta shiga tana jin tsoro amma haka dai ta dake. Anisa na fitowa daga wanka ta sa kayan da Mujahid ya fito mata da shi. Ta ɗauki hijab ɗin da ke kan gadon ta saka sannan ta yi sallah. Kan daddumar da ya shimfiɗa mata a ɗakin tana idarwa ta yi jigum tana ƙarewa haɗaɗɗen ɗakin kallo. Yanzu kawai so take ta ganta kusa da aminta. Allah Allah take ƙarfe 6 ya yi Mujahid ya kai ta gidan. Tana cikin tunane-tunane ne ta ji ya yi sallama, ta gyara hijabinta da sauri tana kallon ƙofar ɗakin. Ganin bai shigo ba har lokacin ya sa ta amsa sallamarsa, sai a sannan ya turo ƙofar ɗakin. A hankali ya shigo ya ƙaraso gabanta ya durƙusa, ta ɗan koma baya da sauri ta ajiye. Ya ajiye leda hannunsa ya ce, "Ga abinci nan ki ci." Yana gama faɗin haka ne ya miƙe ya bar ɗakin. Sai da ya kullo ƙofar sannan ta buɗe ledar abincin. Ƙarfe 6 na yi Anisa ta miƙe da sauri tare da kayan da ta cire. Ta ɗauka ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta fara saukowa daga stairs ɗin. Har ta iso falon yana zaune sanye da tirikwata da farar singlet yana danna laptop. Ta juya da sauri kamar wacce za ta koma sama, ya miƙe tsaye ya ce, "Ya dai ƙanwata?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ka ce da magariba za ka kai ni gidanmu." Ya murmushi ya ce, "Haka ake magariba ƙanwata?" Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi gidanmu nake son na wuce Ayana." Bai ce mata komai ba sai kallonta da yake. Ganin shiru ya yi yawa ne ya sa ta juyo a hankali tana kallon shi. Suna haɗa ido ta juya da sauri tana kuka a hankali. Ya murmushi ya ce, "To ko za ki zauna na sa kaya sai mu wuce?" Ta juyo ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta raɓe ta nemi gu ta zauna a takure kan kujerar falon. Shi kuwa ya haura sama, ko minti 10 ba a yi ba ya fito sanye da ƙananan kaya, hannunsa riƙe da makullin motarsa ya ce, "To mu je ƙanwata." Ta miƙe da sauri ta bi bayansa riƙe da kayanta a hannu, ya juya yana kallon ta ya ce, "A hannu za ki riƙe kayan?" Ta gyaɗa masa kai ya murmushi suka isa garage ya buɗe mota. Ta shiga shi ma ya shiga, mai gadi ya buɗe gate ya ja motar suka fita daga gidan. Haka ta dinga yi masa kwatancen unguwarsu har suka iso layinsu. Mujahid ya ce, Ina da wani aboki a layin nan amma ya tashi yanzu. Anisa da farin ciki ya ishe ta ta ga unguwarsu ta ce haba dai da gaske? Ya ce eh, ba zan taɓa zuwa nan sau ɗaya kafin. Na taɓa zuwa nan sau ɗaya kafin ya tashi. Anisa ta ce Allah sarki, a nan za ka yi fakin, ta nuna masa ƙofar gidansu. Ya yi fakin ɗin sannan suka fito daga motar ta yi ƙofar shiga gidansu da sauri ya ce ƙanwata jira ni mana. Ta dawo cike da ɗoki ta ce to yayana. A tare suka shiga gidan. Anisa ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakinsu da sauri tana cewa Amina, amma shiru. Ta tura ƙofar ɗakin ta ga duhu, ta fara kalle-kallen tsakar gidan ba ta ga alamar da mutum cikin gidan ba. Ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba a ruɗe. Mujahid ya ƙaraso kusa da ita da sauri ya ce, me ya faru ƙanwata? Cikin kuka ta ce Amina ba ta ciki. Ya kunna fitilar wayarsa da yake garin ya fara duhu ya haska ɗakin ko'ina. Ga hotunan ta ko'ina a ɗakin, kuka sosai Anisa ke yi a ɗakin. Ƙofar ɗakin Mujahid ya sallama ya shiga ɗakin, ta bi shi a baya, babu alamar mutum na rayuwa a ɗakin. Yanzu dai don ko'ina ya yi ƙura. Ya juya yana kallon Anisa ya ce haba ƙanwata, ki kwantar da hankalinki, amminki na nan, babu inda za ta je. Bata ce masa komai ba sai dai har lokacin bata fasa kukan da take ba. Ya durƙusa yana kallon hotunan da ke watse a ɗakin. Ya ɗauki hoton Yusuf yana kallo ya ce, ina kuwa na taɓa ganin yaron nan, tabbas kamar na san shi. Anisa ta durƙushe gabansa da sauri ta ce, ka taɓa ganinsa ne? Mujahid ya kusosa kai ya ce, eh ina ga kamar haka. Ya ce eh na taɓa ganin shi ranar da na ce miki na zo unguwan nan gun abokina. Anisa na murmushi ta ce don Allah ina ka gan shi tun? Mujahid ya ce bal ɗinsa na taka da motata. Anisa ta yi shiru a sanyaye tana kallon Mujahid. Mujahid ya yi murmushi ya ce gaskiya yaron yana da wayo sosai. Tun kan na fito ya yi knocking ɗin ƙofar motata. Ina fitowa ya ce sabuwa za ka siya min ko ka gyara min wannan? Ko kuwa gyara min wannan za ka yi? Mujahid ya dariya sosai ya ce kai ya bani dariya ranar don mamaki na kasa ce masa komai. Yana ganin haka ya ce to idan ban da kuɗi fa? Na tafi amma wata rana na kawo masa bal ɗin shi. Mujahid ya murmushi yana kallon Anisa da hawaye ya cika idonta ya ce 2,000 ke hannuna ranar na ɗauka na bashi. Ya min godiya ya shiga gida, abokanansa na ta dariya, yaron yana da wayo sosai. Can Mujahid ya shiru daga surutun da yake ya ce ina fatan dai ba ni na ɓata miki rai ba. Anisa ta fashe da kuka ta ce eh shi ne. Mujahid ya zaro ido ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? Ta kasa ba shi amsa sai kukan da take yi har da shashsheka. Ya ɗago kanta ya ce ya isa Anisa, Allah ya sa ya huta, kar ki sake kuka. Addu'a za ki yi mishi. Kai kawai ta gyaɗa masa. Ya ɗago ta ya ce ina kike tunanin Ammi za ta tafi? Ta girgiza kai tana hawaye ta ce ni ma ban sani ba. Ya ciro hanki ya goge mata fuska ya ce wane maƙwabtanku ne kuka fi kusa da su a unguwan nan? Mu je mu ji ko sun san inda Ammi ta yi. A hankali Anisa ta ce Anty Amina ce. Ya kamo hannunta ya ce to zo mu je gunta. Suka fita daga gidan ta nuna masa gidan matar Anisa ce ta fara shiga. Da sallama Amina na zaune tsakar gida tana awwala ta amsa sallama tana cewa wane ne? Anisa ta ce ni ce Maman Mubarak. Tsayawa ta yi kallon Anisa baki buɗe. Anisa ta yi murmushin dole tana gaishe ta. Matar ta riƙe haɓa ta ce an shiga uku, ke Anisa daga ina ki haka? Anisa bata ce komai ba sai murmushin ƙarfin hali da take. Amina ta ja ta da sauri suka shiga ɗaki ta ce ikon Allah, Anisa ina kika shiga daga ina haka? Anisa ta ce Maman Mubarak, Amina fa? Matar ta girgiza kai ta ce da jimami ta ce ai Ammi rabona da ita yau kusan wata 3. Anisa ban san inda ta yi ba.
Tun bayan sallamar da ta zo ta yi min gashi ita ba waya ba. Na kira su kaka a can Gombe sun ce ba ta je ba, amma kuma suna waya ko ta yaya oho. Anisa ta shiga zub da hawaye ba ƙaƙƙautawa. Maman Mubarak ta ce, "Yanzu me ya kawo ki nan Anisa? Rayuwarki na cikin hatsari. Wallahi kullum aƙalla mutane fiye da biyar sai sun zo unguwan nan don ke. Tsinannen baffan kuma duk kusan bayan sati yanzu. Ƙila don yana zuwa ya zo ya ga ko amma ta dawo ne ya sake kora ta oho. Don cewa ta yi min shi ya ce ta tafi. Wallahi neman ki ake ruwa a jallo, ban san me ke faruwa ba. Har kuɗi aka ce za a ba ma duk wanda ya san inda kike ko ya gano inda kike a unguwan nan, kuma mugayen mutane ne da alama. Yanzu ke da waye, daga ina kike kuma?" Kuka sosai Anisa take ta ce, "Ni ba da baƙo ne." Maman Mubarak ta ce, "Yana ina kuma ina kika san shi? Kuma wane ne mai zuwa gunki? Dama babbanki ba gidansa ya kai ki ba?" Anisa ta ce yana waje. Matar ta ce, "To ya shigo mana." Anisa, ba na son ki ƙara ko da minti 10 ne a unguwan nan, kar 'yan iskar layin nan su ganki kuma mu shiga uku. Yanzu dai maza ki je ki ce baƙon ya shigo. Anisa ta fita gabanta na faɗuwa suka shigo tare da Mujahid, ya gaishe ta ta amsa da fara'a, sannan ta fara masa bayanin abin da ake ciki. Yanzu Mujahid ya fara jero mata tambayoyinsa na gado, ta ƙi amsa ko ɗaya, ta ce ita dai babu ruwanta, kawai ya tafi da Anisa kar su sake dawowa unguwan. Anisa na kuka Amina ta haɗa ta da niƙab ta saka ta rako su har mota suka shiga. Mujahid ya bata kuɗi mai yawa ta karɓa da ƙyar sannan suka bar unguwar. A lokacin Anisa na kuka kamar ranta zai fita. Cikin kuka ta ce, "Ina za ka ka kai ni yayana?" Bai tanka mata ba sai da suka isa gida ya shiga ya yi fakin sannan ya juyo yana kallon ta a natse ya fara magana. "Ki yarda da ni Anisa, ba zan taɓa cutar da ke ba, ki ɗauke ni a matsayin yayanki da kuka fito ciki ɗaya. Idan ma ba za ki iya tsayawa tare da ni ba gida ɗaya, ni zan bar miki gidan, sannan na miki alƙawarin zan nemo miki amminki. Anisa, me yasa baki gaya min gaskiyar cewa babbanku ne ya riƙe dukiyarku ya hana ku ba? Wallahi ni Mujahid sai na sa mutumin nan ya gane kuren shi. Zan sa a yi masa abin da har ya mutu ba zai manta da ku ba, kuma ba zai sake sha'awar cin abin da ba nashi ba. Sannan ko tsinken ku ba zan bari a hannun shi ba." Yana gama faɗin haka ya fito ya buɗe mata mota, ita ma ta fito a sanyaye tana gaba tana bin sa a baya. Har suka shiga cikin falon. Ta zauna kan kujera duk jikinta a mace, shi kuma ya haye sama. Ba a jima ba ya sauko ya ce zai tafi masallaci, ke ma ki je ki yi sallah. To kawai ta ce masa ya fita daga gidan, ita kuma ta hau sama ta shiga ɗakin da ya gwada mata ɗazu. Tana idar da sallah take wanka ta yi kwanciyarta kan kafet ɗin ɗakin, abin duniya duk ya bi ya ishe ta. Buɗe ƙofar da Mujahid ya yi ne ta miƙe zaune, sauri ya ƙaraso cikin ɗakin ya ce, "Kin yi sallah ƙanwata?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Good, sauko ki ci abinci." Ta girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Hararta ya ce, "Come on mana, ko na zo na ɗaga ki ne?" Sauri ta ta tashi tsaye tana kallon shi, ya juya ya fita ya ce, "Ina jiran ki." Sai da ta daina jin takunsa a stairs ɗin sannan ita ma ta fito daga ɗakin ta sauko falo. Yana zaune kan dining yana cin apple ta zauna a falo ya ce, "Ki taho mana ƙanwata." "A'a, ni nan zan zauna." Ta faɗa hakan ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Allah idan kika bari na tashi ɗauko ki zan yi, ni fa ba na son kina min haka." Ta harare shi ba ta ce komai ba ya miƙe tsaye da sauri. Ta tashi ita ma ta ce, "Wayyo, don Allah ka yi haƙuri zan zo." Ta hanyar dining ɗin ya ja mata kujera ta zauna sannan ya tura mata kula abincin gabanta. Shinkafa ce da miya sai farfesun kaza da lemo. Ya ce, "Gidan matar abokina na je na karɓo miki. Na ga fried rice ɗin ɗazu ba ki ci ba, Kin saba da tuwon masara da miyar kuka a ƙauye ko? Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, da kansa ya ɗiba mata abincin a plate ya tura mata gabanta ya ce, "Maza ki ci." Bata yi musu ba ta ɗauki spoon ta yi bismillah ta fara cin abincin. Kallonta kawai yake yana tuna yana tauna apple. A hankali ta ɗago kanta, ya yi saurin kau da kanshi kana ta ce, "Ba za ka ci ba ne?" Yana kallon ta ya ce, "Ai ba ki ce na ci ba." Ta yi murmushi ta ci gaba da cin abincinta. Ya ce, "Oh, ba za ki ce na ci ba kenan." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ka ci mana." Ya ce, "To zuba min." Ta ce, "Abinci nake ci." Ya yi murmushi ya ce, "To ya yi kyau, bari na zuba da kaina." Ita dai bata ce masa komai ba ya zuba abincin shi ma ya fara ci. Sai da ta ci rabi ta tura sannan ya ce, "Ya dai, bai miki daɗi ba ko?" Ta ce, "A'a, na ƙoshi ne." Zai yi magana wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗauka yana kallon mai kira ya murmushi ya ce, "Hajiya kenan." Anisa ta tsira masa ido ya ɗaga kiran ta ji ya ce, "An yini lafiya mom?" "Eh, ina Abuja, ɗazun nan na shigo wallahi." "A'a, ba sai kin zo ba, ina gama cin abinci na zan taho yanzu dama." Ya ce to, ta ce okay, to ba ta mu gaisa. "Hello 'yan matan yayanta, ya kike?" Anisa ta yi murmushi ganin yadda ya magana, shi kwa dariya ya yi ya ce, "To shi kenan baby, sai na zo." Sannan ya katse kiran. Ya ajiye ya kalli Anisa ta kasa daina kallon shi har lokacin ya mata far da ido ya ce, "Ya dai?" Kunya ya kama ta, ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Ya yi murmushi ya ce, "Je ki shirya mu fita ƙanwata." Ya haɗe rai ta haɗe rai ta ce, "Ina za mu?" Ya ce, "Gidan su wannan friend ɗin nawa da nake baki labari. Mom ɗinsa ce ta kira ni yanzu." Anisa ta ce, "Babu inda za ni." Ya ce, "Saboda me ƙanwata? So kike na bar ki ke ɗaya a gida?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To saboda me baki son zuwa? Ki gaya min ƙanwata. Don kar su yi wani tunanin daban." Ta faɗi ba tare da ta kalle shi ba. Ya yi dariya ya ce, "Babu ruwansu da hakan baby, suna rayuwa ne yadda suke so." Ganin ta yi shiru ne ya sa ya ce, "Oya je ki shirya, ki buɗe wardrobe, kowane kaya ya yi daidai da ke ki ɗauka ki sa. Ni ma ya shiryawa zan je na yi." Ta miƙe tsaye ta ce, "Ni fa babu inda zan je, ka je ka dawo." Ta bar dining ɗin ta haye sama. Ya bi ta da kallo ya yi murmushi ya ce, "Hakan ya yi kyau." Sannan ya haura sama. Yana gama shirinsa ne ya fito ya yi sallama ya shiga ɗakin da take ya ce, "Idan kwanciya za ki yi ga bed, ba na son kina kwantawa a ƙasa." Ya ce, Na kunna miki TV ne?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "To kina karanta novel ne?" Ta juya tana kallon shi ta ce, "Wani iri?" Ya jingina jikin ƙofa ya rungume hannayensa yana mata wani irin kallo ya ce, "Na turanci mana. Na soyayya." Ta kau da kanta da sauri ta ce, "A'a, ba na karantawa." Ya ce, "Amma ɗazu na ga novels a ɗakin ku." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ba nawa ba ne." Ya juya ya fita. Ta yi tsaki a zuciyarta ta ce, "Wannan dai da gani gantalalle ne." A tunaninta wucewa ya sai gashi ya dawo. Novels har kusan uku ya ajiye gabanta ya ce, "Nice novel, amma fa na soyayya ne." A fusace ta ce, "Kai wane ne? Na ce maka ina karanta ne? Ni ka tafi da kayanka." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "To shi kenan. Ni na tafi, bye, me zan siyo miki?" Ta ƙalla masa harara ta ce, "Ba komai." Ya dariya ya ce, "To idan lokacin sallah ya ki." Yana kaiwa nan ne ya fice daga ɗakin, ita tsoro ma yake bata. Wallahi sai ta ji fitar motarsa tukunna. Ta kulle ƙofar ɗakin da makulli. Ƙarfe 8 Mujahid ya shiga da motarsa gidan su Haidar. Ya nemi gu ya yi fakin ya fito daga nan mai gadi da ke gaishe shi ba ƙaƙƙautawa. Hannu kawai ya shiga falon bayan ya ɗaga mai gadin. Da sallamarsa ya shiga, Hajiya na zaune suna cin tufar da ke gabanta a kan ɗan tebul. Firiti na kwance kan kujera tana kallo, tana ganin Mujahid ta miƙe da sauri ta rungume shi. Tana cewa, "Yayana oyoyo." Ya dariya ya ɗaga ta sama ya ce, "Kai garin yaya kika yi nauyi haka baby na?"
Ta galla masa harara ta ce, "Ni ba nauyin da na yi yaya, ƙarfinka dai ya ragu kawai." Ya dariya ya kamo hannunta suka ƙarasa cikin falon ya gaida Hajiyar da ke ta murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa Jahid, ya hanya?" Ya ce, "Lafiya lau wallahi mum, ashe abin da ya faru kenan." Hajiya ta yi kwafa ta ce, "Ka bari kawai." Ya ce, "To mum, tun farkon faruwa abin me yasa baki kira ni ba? Ai ina Najeriya." Hajiya ta taɓa baki ta ce, "To ɗan iskan ya sanar min kana Najeriya ne Jahid? Ai ni har da ba don wani abu ba da sai na ce musanya aka yi min asibiti." Mujahid ya dariya ya ce, "To yanzu ya ake ciki mum? Amma lauyan da kika ɗauka bai iya aikinsa ba ina ga dai ko? Ya za a yi ya bari a kai sa har prison? Haba don Allah." Hajiya ta buɗe baki ta ce, "In ji waye ya ce maka bai iya aikin ba? Shi Umar ɗin ne bai iya aiki ba tab. Ai wanda yake karewan ne babban ɗan iska kuma shi ya kai kan shi kurkuku." Jahid ya ce, "Ai Aliyu ban san irin shi ba. Wai ma ina suka haɗu da yarinyar tukunna Hajiya?" Hajiya ta yi murmushin takaici ta ce, "Ƙaddara ce fa Jahid, rabon a yi. Aiki na kawo ta take min a gidan nan. Ashe wai soyayya Haidar yake da tsinanniyar shegiyar ba mu sani ba. Waccan munafuka algugumin firintin tana sane ba ta gaya min ba Mujahid." Mujahid ya juya da sauri yana kallon Firiti ta ɗan yi tsaki ta miƙe tsaye ta haye sama. Mujahid na kiranta ko waigowa ba ta yi ba. Hajiya ta ce, "Tsayawa za ta yi aka ce maka?" Mujahid ya ce, "Ikon Allah. Hajiya ke da ‘yarki kuma Haidar ma ya buge da soyayya, anya kuwa yana da hankali mum?" Hajiya ta ce, "Ka bari kawai, ashe ma har gidansu yana zuwa ban sani ba. Dama su Sumi na ce min suna zargin soyayya yake da ita saboda yanayin yadda yake nuna a kanta ƙiri-ƙiri fa. Sai ya hana ta yi mana girki muna ji muna gani, wai ai mu ma mata ne." Mujahid ya dinga dariya har da buga ƙafa. Hajiya ta girgiza kai ta yi murmushin takaici. Ta ce, "Ka bari kawai Jahid, ai Haidar ya cuce ni a rayuwa." Mujahid ya ce, "To yanzu wa kuke tunanin ya ɗauke 'yar aikin? To wa ma yake ya gani jikin to me ma ya gani jikin mai aiki yake so idan ba wauta Haidar ba?" Hajiya ta ce, "Ka bari kawai Mujahid. Yau da zan ga tsinanniyar 'yar nan wallahi babu abin da zai sa ban kashe shegiya ba ko kuma na sa a kashe ta. Kai ba ita ba har wani nata ma zan iya kashewa. Wallahi a ce saboda ita ɗana da na haifa yana ta watan gaririya a gidan yari kuma yanzu ma bai ɓaci ba don na sa ana ta bincike har aka gano ta. Ka ji fa kullum maganarsa idan na je gunsa baya wuce na hankalinsa. Hankalinsa ya kasa kwanciya don bai san halin da take ba yanzu. Ka ji tsiya Jahid, shi ba ma ta kansa yake ba." Mujahid ya ce, "Anya ma ba asiri suka yi mishi ba?" Hajiya ta ce, "Wallahi na ji an ce babu abin da aka yi masa. Tsabar iskanci ne da wulaƙanci irin na Aliyu." Mujahid ya ce, "To ita yarinyar kyau gare ta ne Hajiya?" Hajiya ta haɗe rai ta ce, "Ni ka rabu da ni idan ba za ka yi min tambayar arziki ba Mujahid. Kyan banza, uban me ake da kyan talaka matsiyaci." Mujahid ya dariya ya ce, "Allah ya baki haƙuri. Yanzu wa kuke tunanin ya ɗauki yarinyar ko kuwa da gasken sharri aka yi masa?" Hajiya ta taɓa baki ta ce, "Oho dai, ko sace ta aka yi da gasken ko ma ƙarya ce ba ruwana ni dai ya fito." Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, "To shi kenan momi, gobe zan je gunsa na samu wasu 'yan bayanai kuma." Hajiya ta ce, "Allah ya sa ya baka haɗin kai tunda ya ce shi dabba ne." Mujahid ya ce, "A'a, ki bar ni da shi kawai momi. Don uwarsa kar ya bani haɗin kan." Hajiya ta ce, "To amma ka bari jibi don ba lallai ba ne a barka ka gan shi gobe. Tunda jiya mun je kar ka yi wahalar banza ga ɗan karen nisa da gun." Mujahid ya ce, "Sun ci ubansu, don me ba za a bar ni na gan shi ba?" Hajiya ta ce, "A'a, ni fa taurin kanku ne yake haɗa ni da ku. Na ce ka bari jibi."
Mujahid ya ce, "To yayi, ni zan koma Momi." Ta ce, "La, ko ruwa baka sha ba, bari Sumi ta haɗo maka dinner, ko ba za ka ci ba ka tafi da shi." Ya ce, "A'a, mun gode Momi, sai wani lokaci." Su sun fi ƙarfin su sako su gaida mutane, 'yan rainin wayo ko? Hajiya ta miƙe da sauri ta ce, "A'a, ba san ka zo ba Mujahid. Mina ma ba ta nan." Ya taɓa baki ya ƙofar fita, sai ga Mina ta shigo cikin matsatsun kaya da dogon heel. Tana ganinsa ta gyara gashin dokin kanta, ta bi ta gefensa za ta wuce ya fusgo ta. "Ke wato da ina ma kike zuwa?" Ta galla masa harara ta ce, "Ka ji min mutum, aike na kai ne?" Ya zabga mata mari ya ce, "Ni kike gaya haka don ubanki?" Hajiya ta ƙaraso a fusace ta ce, "Ka ga Mujahid, fitar min a gida ka raina ya ɓaci. Wannan wace irin jaraba ce za ka maran min ‘ya daga zuwanka?" Ta fusge hannunsa daga riƙon da ya ma Mina da ke ta rusa ihu ta ce, "Allah ya kiyaye." Ta ja ‘yarta suka wuce sama. Tana ci gaba da zabga masifa. Ya tsaki kawai ya wuce abin shi. Washegari Anisa ta tashi da asuba ta shiga bathroom, ta yi alwala ta fito ta yi sallah, sannan ta fara gyara ɗaki duk da ba abin da ya samu ɗakin don ko'ina fes. A zuciyarta ta ce ko wancan mutumin da ya dawo jiya, don ba ta ji shigowarsa ba, da wuri ta yi bacci. Tana gamawa ta shiga wanka, ta ga sabon toothbrush ta ɗauka ta wanke bakinta, sannan ta yi wanka ta fito. Ba ta yi karambanin taɓa kayan shafe-shafe da turarurruka da kayan kwalliyan da ke ciki gaban madubin ba. Ta dai tsane jikinta da ɗankwalin kayan da ta sa, don ko towel ma ba ta taɓa ba. Sannan ta ɗauki wata jallabiya da ta gani baƙa a ɗakin a gefe gado ta zura, ta ɗauki hijabi ta saka har gari ya washe. Ba ta yi gigin buɗe ƙofar ɗakin ba. Ta yi jigum tana tunanin duniya aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ta yi shiru tana kallon ƙofar, ya sallama da muryarsa mai sanyi. Ba ta amsa ba. Sunanta ya shiga kira a hankali, ta miƙe tsaye ta isa bakin ƙofar. Ta jingina ta ce, "Ya aka yi?" Ta ji ya ce, "To fa, Allah ya baki haƙuri. Sallah dama nake son sanin ko kin yi." Ta ce, "Dama da safe ake sallah." Ya ‘yar dariya ya ce, "Na sani, ko a ƙauye haka ake yi." Ta yi murmushi mara sauti ta ce, "To ka kyauta ma kanka." Ya ce, "Ba za ki buɗe ƙofar ba ƙanwata?" Ta ce, "Maka me?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Breakfast za ki haɗa mana." Ta shiru sannan ta ce, "To ka fita fa, zan fito." Ya ce, "Okay ƙanwata, na gode." Bayan kamar minti 5 ne ta buɗe ta fito ƙofar a hankali don a tunaninta ya tafi. Tana buɗe ƙofar suka yi ido huɗu da shi yana jingine jikin bango sanye da jallabiya baƙa. Ya yi murmushi ya kashe mata ido a ruɗe don ba ta yi zaton yana nan har lokacin ba. Ta juya da sauri za ta shige ɗakin, ashe ta jawo ƙofar, ta buge da ƙofar ta fasa ihu. Ya roƙo ta da sauri ta zube jikinsa suka durƙushe a wajen gaba ɗaya. Ya ce, "Subhanallah, sorry ƙanwata, kin buge sosai ko?" Bata ce masa komai ba ta fashe da kuka tana riƙe da goshin nata. Ya ce, "Oh, don Allah ki haƙuri ƙanwata. Zafi yake miki ne?" Nan ma bata tanka mishi ba, sai kukanta kawai take. Duk ya ruɗe ya shiga hura mata goshin. Ta tura shi a fusace ta ce, "Da Allah ka tashi daga gabana." Ya rungumo ta ya ce, "A'a, sai goshinki ya daina miki zafi." Ta tsorata ta fara tura shi don ta miƙe tsaye, ya ƙi sakinta. Hakan ya sa ta sake fashewa da kuka. Ya ɗago kanta ya ce, "Ni fa ba na son kuka ƙanwata." Ya fara ƙoƙarin cire mata hijab ɗin jikinta, ta buge masa hannu. Bai damu da haka ba ya cire hijabin ya ɗago ta suka tashi tare ya ce, "Haba, sai ka ce matan malam. Kin ga yadda rigar nan ta miki kyau kuwa?" Bai jira cewar ta ba ya ja ta suka sauka zuwa kicin, sannan ya fara nuna mata kayan girkin. Ya ce, "Kin ga duk jiya fa da daddare na siyo su kafin na shigo gida. Na dawo na ga kin yi bacci, daga ke sai inner clothes da zani. Zanin ma ya kwanta shi ɗaya gefenki a bisa.
Ni ban san me yasa wasu matan ba su iya kwanciya da zani ba. Gashinki ma duk ya baje a ƙasa. Amma da alama ya huta. Kin gani ba na cin plantain, kar ki soya da yawa sannan ki ɗan yi mana farfesu kaɗan. Kuma kar ki dafa ruwan Lipton sai dai idan ke ce ke so, don ni kofi zan sha. Duk wannan surutun da yake yana yi ne yana ciro kayan da za ta girka. Jin shirin ya yi yawa ya sa ya juyo yana kallon Anisa da mamaki. Ya gama cika ta tana kallon shi kamar za ta fashe da kuka. Ya ce, ina fatan dai ba wahalar da ke zan yi ba ƙanwata. Ta kasa cewa komai sai mamakin yadda aka yi ya san yadda ta kwanta jiya take. Da ɗan damuwa a bayyane a fuskarsa ya ce, me ya faru ƙanwata? Goshin ne har yanzu ta haɗe rai kamar za ta yi kuka don takaici ta ce, jiya ina bacci ka shigo min ɗaki ko? Ya zaro ido da mamaki ya ce, ni? Wa ya ce miki na shiga? Ba kin sa key ba ƙanwata, ta ina zan shiga? Ta girgiza kai hawaye har ya fara taruwa a idonta ta ce, wallahi ka shiga, ga shi nan ka gama gaya min komai. Ya zaro ido don shi bai ma san ya faɗa ba ya ce, me na ce ƙanwata? Ya fara ƙoƙarin tuna surutan da ya gama yi. Ta juya a fusace za ta bar kicin ɗin ya riƙo ta da sauri ya ce, ki yi haƙuri ƙanwata. Kawai ina son na san kina lafiya ne shi ya sa na ji AC a kunne don da sai ki mura, kin gani na kashe miki saboda akwai sanyi. Amma zan ba ki spare key ɗin ki haɗa duka. Ta harare shi ta ce, wannan banzar ɗabi'a kenan. Ya kau da kai yana ɗan murmushi ya ce, ki yi haƙuri yanzu dai ki gaya min girki. Ki gama girki ni zan je na yi wanka don akwai inda za mu yau. Ta kalla masa harara ta ce, sai ka zo ka ja ni mu tafi. Ya yi dariya ya ce, za ki gani kuwa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.